Ƙarancin man fetur na ci gaba da jawo tsananin wahala tare da cunkoson masu ababen hawa, wanda sanadiyar hakan manema labaran NTA suka gudanar da zagaye a garin Gusau. A zagayen da muka gudanar, mun lura cewa wasu daga cikin gidajen man sun kasance maƙil da masu ababen hawa, haka ma wasu daga cikin gidajen man sun kasance a rufe, wanda sanadiyar hakan ke kawo tsananin wahala ga masu ababen hawa kamin su sha man. Wasu daga cikin masu ababen hawan da muka zanta da su sun koka matuƙa akan matsalar, inda suka danganta matsalar akan harkar wa ka sani wa ya san ka da masu gidajen man ke yi.
Yanzu mu ga alamun an gyara ba, an ce kuma an gyara, don ga ana shigowa da mai da mai. Amma wata ran an ka kawo a zuba rabi wani gidan mai, wani gidan mai kuma a baya gaba ɗai, mu zo mu yi cunkoso a je ana ta bayan alfarma.
Tun ƙarfe 7 na safe nake nan. Gashi yanzu muna ƙarfe 2 na rana, har yanzu ban hita ba. Ina kira ga gwamnati da wanda duk da ma wanda yake da sa hannu ga wanga abu, da Allah a tausaya kuma a ji tausayin talakawa, domin muna cikin wani hali saboda Allah.
Haka ma sun yi kira da gwamnati da ta kawo ɗauki. Manajan gidan mai Irano da ke Lalan a garin Gusau, Malam Suleiman Mu'azu Aliyu, ya ce matsalar ta samo asali ne sanadiyar shigowa da wani gurɓataccen man da 'yan kasuwa suka yi. Haka ma Malam Suleiman ya koka matuƙa akan rashin bin ƙa'idar da masu ababen hawa ke yi, inda ya ce suna iya ƙoƙarin su domin ganin sun ci gaba da gudanar da ayyukansu yadda ya kamata.
Yanda aka samu asalin matsala, an shigo da kaya mara kyau, wanda kuma daga baya aka gano cewa bai da kyau, sannan kuma aka fitar da shi. Kaga kuma sannan dole sai wani ya zo sannan.
Daga nan sai ya kira da gwamnati da dukkanin masu ruwa da tsaki akan harkar da su yi duk mai yiwuwa domin kawo ƙarshen matsalar. Daga Gusau, Murtala Bala, labarun NTA.